Soyayya da shaƙuwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin shirin Soyayya da Shaƙuwa na tashar nan da ta amsa sunanta mai farin jini, wato White Blood Multimedia. Shirin Soyayya da Shaƙuwa shiri ne wanda yake duba wasu daga cikin kalaman soyayya yana kawo muku domin jin daɗinku da ƙara jaddada ƙauna tsakaninku da masoyanku. Sunana Aisha Shehu Kabara, wadda ni ce zan gabatar muku da shirin na Soyayya da Shaƙuwa, wanda masu salon iya magana kan cewa rabuwa babu daɗi.
Damuwar ki ba ni santa ko da yaushe in zaki yau tunani. Sannan farin ciki na baya wuce da na gamma ga ki gani. Kuka nake sakawa duk sanda na tuna mutuwa tana rabawa dai ta razani.
Ko ka san wani abu, baby? A duk lokacin da na tuna cewar kai ne mai sona, ko in ce ni da kai masoya ne, nakan kasancewa a cikin nishaɗi mara misaltuwa, wanda har nake kwatanta cewar duk cikin sa'annina babu wacce ta yi sa'a kamar ni. Hakika bani da burin da ya kasance a ce yau kai ne mijina, ni kuma ni ce matarka. Ko ka sanya wannan ranar za ta kasance? So da tari wasu amaren sukan yi kuka in za a kai su ɗakin su, amma ni ranar ita ce ranar farin ciki na, kuma ba na jin zan yi kuka. Zan kasance a cikin farin ciki mara misaltuwa. Zan yi murna, murnar da ban taɓa yin irin ta ba, saboda Allah ya cika min buri, ya mallaka min kai. Idan ka ce min ka taho wajena, zuciyata tana ƙaguwa ta ga ka ƙaraso gare ta. Ba zan iya kwatanta maka irin halin da nake kasancewa ba kafin ka ƙaraso inda nake. Ina son ka so mara misaltuwa.
Kasance ko yaushe muna a tare.
Baby, ko za ka tuna wata kalma da Hausawa ke yi, wai cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? Ni na ƙalubalance su akan wannan kalmar, saboda ni idan na tashi na goya ka, ba zan goya ka ma da zani wanda yake ba mai laushi ba. In na tashi sai na goya ka, na sa majanyi, na ɗaure ka, sannan in samo abin rufa wanda wani abu zai taɓa ka ba, lulluɓe ka da shi. Ina jin ka a tare da ni a dukkan numfashin da zan motsa. Ina jin ka a cikin zuciyata a dukkan numfashin da zan shaƙa. Ina shaƙarsa ne tare da 'yancin soyayyarka. Kai ne wanda yake sa ni farin ciki a koda yaushe. Ko da raina ya ɓaci, idan na tuna ina tare da kai ko ina da kamar ka, nakan ji ni a cikin nishaɗi. Idan ina jin yunwa, idan na kalli hotonka, ina jin na ƙoshi. Duk wanda yake son ya yi min laifin da ba zan taɓa yafe masa ba a rayuwa, shine ya taɓa min kai, ko in ce ya ɓata maka rai. Hakika idan ni yawa laifi, zan iya yafe masa har in nema masa afuwar Ubangiji. Amma matsawar ya taɓa min kai, my dear, ba zan iya ƙyale shi ba, kuma ba zan yafe mishi ba, zan ta ganin baƙinsa ne har ranar da zan numfashina na ƙarshe. Ina son ka irin son da ba zan iya misalta maka ba. Ina jin motsinka a cikin zuciyata, irin motsin da ɗa yake yi a cikin mahaifiyarsa. Ba na taɓa mantawa da kai a cikin zuciyata, ko da na sakan ɗaya. Ina ji a raina idan zan manta da kai, to zan iya mantawa da ɗan da yake na cikina ne. Zuciyata kai kaɗai take muradi, kuma kai ne farin cikina. Ina ji a zuciyata raina fansar farin cikinka. Inda wani abin damuwar zai taho, da ya sanya ka a cikin wannan damuwar, zan iya kai kaina ni ya sa ni na fanshe ka. Ba na son ka kasance a cikin damuwa ko kaɗan. Da za a yanka jinin jikina, na tabbata idan jinin ya fito, zai rubuta harafin sunanka ne mai suna. Ina son ka, ina ƙaunar ka. Ni na ce maka ma my dear ko baby, saboda suna ne gama gari. Ina son ya kasance sunan da zan gaya maka, suna ne wanda ni kaɗai nake gaya maka shi. To don haka, na yi maka zaɓi. Na san za ka ƙagu ka ji wannan wani zaɓi ne na yi maka. To da yau zan dinga kiran ka ma da Maɗaci. Na san abin zai baka dariya ko ya baka mamaki, saboda shi maɗaci dai abu ne mai ɗaci. Sai dai na zaɓa maka wannan sunan ne saboda na san a duk duniya ba lallai a samu wata 'ya mace da za ta kira mai santa da wannan sunan. Ina son ka, ba zan iya jure In ji ka yi nesa da ni ba. A koda yaushe ina son ka rayu da ni. Babbar damuwata shine in ga ka yi nesa da ni. Ina son ka yi min alƙawari akan cewar ba za ka guje ni ba a rayuwa. Za ka riƙe ni amana. Za kuma ka kasance mai yi min adalci a cikin rayuwa. Ni kuma zan yi maka alƙawari, zuciyata da ni kaina gaba ɗaya mallakinka ne sai yadda kai da ni. Na ɗaukar wa raina cewar ni baiwa ce a wajenka. Kana da damar da za ka ‘yantar da ni ko kuma ka bautar da ni. Zan iya jurewa, ba zan gaji ba. Na kasance mai juriya akan soyayyarka, amma kuma ba zan jure lokacin da za ka ce ka tafi ka bar ni ba ko ka juya min baya. Ba zan taɓa iya yin juriya akan juya min baya da za ka yi ba. Zan ƙara maimaita maka cewar ina son ka, ina son ka, kuma ina ƙaunar ka. Sanda ba zan iya misalta maka shi ba ko kuma irin ƙaunar da ba zan iya kwatanta maka iya adadinta ba. Duk da lokuta da dama kana ƙoƙarin ka ga ka nuna min irin soyayyar da kake yi min, ban kuma raina ba, na gode. Amma aƙalla ina so ka kula da ni fiye da haka, saboda ina buƙatar kulawarka. Ina son na kasance da kai. Ina son ka kasance a cikin farin ciki.
Tunani ya tsaya akan kitawa, ya kasance ko yaushe muna a tare.
Zan kasance ko yaushe muna a tare.
Masu sauraron mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Soyayya da Shaƙuwa na wannan rana. Ku kasance da mu domin jin wani sabon shirin ta tashar White Blood Multimedia, tasha mai farin jini. Mu kasance cikin farin ciki.
Rayuwa tana yi min daɗi idan na ganki a kusa da ni farin duba. Ban ɓata lokaci na ba, ya kasance naki ne kawai ki yo duba. Ke ce zane yi wa soyayya, kada ki bari ya